To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa tare a cikin kashi na biyu na karatun littafin nan na Mijin 'Yar Aiki a cikin wannan YouTube channel naku mai farin jini na Dausayin Hira TV. To da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rakota ta yi ta sai maganin, sannan sai ta kai ta daidai kwanan lungun gidansu. Da sauri Mariya ta saki hannunta tana faɗin, na shiga uku. Wallahi gashi nan duk da ƙin kai ki gida da na yi, amma yana nan yana sa ido, ya san kin fita. Ke Juwairiya, wannan ko mijinki ne sai haka. Ta ruga da gudu har tana tuntuɓe bayan ta gama maganar. Dan Allah ya saka mata tsoron shi. Ba shi da mutunci in dai akan Juwairiya ne. To nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Juwairiya da jikinta ya fara rawa, ji ta kamar ƙasa ba za ta iya ɗaukar halittarta ba. Ta tsorata iya tsorata. Zabura ta kamar za ta ruga da gudu, sai kuma ta fasa tana karanta wallahu galibun ala amrihi. Ganin ya tunkaro ta. Ya ƙaraso yana mata wani irin kallo da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ina kika je? Ya tambaye ta da murya kakkausa tare da saka ƙafafuwansa yana take 'yan yatsun ƙafarta. Ta rantsa ido tana jin wata irin madarar azaba wacce ke tasowa tun daga kan 'yan yatsunta ya zuwa ilahirin jikinta. Ta so ta matsa domin a koda yaushe ya tsaya kusa da ita tana ƙalubalantar yadda yake matsowa dab da jikinta. To amma hakan ya ci tura ganin yadda ya take ƙafarta kuma ya hana ta motsi. Ba na hana ki yawon maula da uwarki ta koya miki ba, bayan cewa yayana bai rage ku da komai ba, ya faɗa yana ƙara kusanto ta fiye da ɗazu. Don Allah ka yi haƙuri, ba ni tai wallahi, ba roƙarta ne ba, kuma Ibrahim zan bawa, ta ce yayin da take shaƙar numfashi, ba ta son ta shaƙi iskar hucin bakinsa da take jin sa a fuskarta. Ya ɗaga ƙafafunta yana ƙare mata kallo, haka sai ba ta damar shirin arcewa, ko takalminta ba ta ɗauka ba, domin dai ya riga ya zame lokacin da ya take ƙafarta. Da gudu ta ruga, amma sai ta faɗi ƙasa yayin da miyar tuwon ya zube. Amma duk da zafin da ta ji, hakan bai sa ta yadda tuwon ya zube ba. Ta zabura ta miƙe hanyar gida daidai sanda ta ji yana faɗin, ni da ke ne a duniyan nan ba za ki taɓa jin daɗi ba matuƙar ina raye. Haka kawai na yi sakaci har tunanina ya faru. Juwairiya na shiga cikin ɗaki sai ta fashe da kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. A ranta tana jin baƙin cikin halinsa, bata san mai ta tsare mishi ba, to amma ya saka wa rayuwarta ƙahon zuƙa. Ko da ta shigo mama bata ce komai ba, har ta sha kukanta ta ƙoshi don ta san me ya faru. Tunda dai babu abin da za ta iya, shi yasa bata tanka mata ba. Sai ta jawo kwanon tuwon ta ba Ibrahim, sannan sai ta bashi magani, ragowar ta ci ta rage wa Juwairiya duk da babu miya, kuma ta ji ƙasa-ƙasa a tuwon. To bayan ta gama kukan ta ji sanyi a zuciyarta, dama kuma kukan shi ke sanyaya mata zuciya a duk lokacin da ya mata hakan, don babu wanda yake ko tari cikin iyayenta. Su kansu tsoronsa suke yi duk da mahaifinta shi ne babba. Miƙewa ta ta ɗauro alwala ta magariba, sai ta yi zamanta tana jan carbi yayin da hawaye ke zuba fuskarta. Wani gefe na zuciyarta na hasaso mata lamura sosai game da Baba Sani. Baba Sani ya yi tsaye a gurin bayan tafiyarta yana tunani, sannan sai ya ƙarasa dakalin ƙofar gidan ya zauna yana gadin masu zuwa gurinta. Sai da aka kira sallar isha'i, sannan sai da ƙofar gidan ya ci gaba da gadin gurin. Sai misalin 9 na dare, mahaifin Juwairiya ya sallama ya shigo da ƙullin leda mai ɗauke da garin rogo gwangwani biyu da siga. Mama ce ta ansa sallamar ta karɓi ledar tare da shimfiɗa mashi tabarma. Lokacin har baccin wahala ya fara ɗaukar ta don yunwa take ji matuƙa, kuma kamar zazzaɓi ne ke son kama ta. Jin sallamar sai sa ta buɗe idanu ganin leda a hannun mama, sai sa ta miƙe tare da karɓar ledar. Bayan ta masa sannu da zuwa sai ta fice don ta jiƙa garin. Ya kalli Ibrahim da ke kwance yana bacci, ya shafa fuskarsa yana faɗin, ya jikinsa? Ina can, ta amma hankalina yana nan. Kin san jiya ƙafarsa ta ban tsoro? Ya ce yana lasar busasshen bakinsa don rabonsa da abinci tun jiya da yamma da suka girka taliya leda ɗaya, gashi ya wuni yana faskare. Da sauƙi, amma ya kamata a mai da shi asibiti gaskiya. Yau ya bani tsoro.
Ji nake yi kamar zan rasa Ibrahim saboda halin talaucin da muke ciki. Bayan ta faɗa, sai kuma ta rushe da kuka tana fyace majina. A sanyaye Juwairiya sai ta aje garin da ta jiƙa ganin mama tana kuka, sai ta koma gefe ta zauna tana jin zafin Baba Sani, don ita gani take yi shi ya takura wa rayuwarsu da ya hana ta ta je ta nemi aiki. Idan da a ce tana aiki, rayuwarsu ba za ta yi muni haka ba. Ga Mariya da take aikin, suna jin daɗi kuma matar tana taimaka musu. Ki bar kuka don Allah, da kin san halin da na wuni, da kin tausaya min. Na dage tuƙuru ina faskare, sai da na gama Malam Aminu ya ce ba shi da kuɗi sai gobe. Da ƙyar na samu ya bani ₦200, shi ma kwana 2 ba cinikin icen. Shiru suka yi cikin jimamin rayuwarsu, kowa yana takaicin yadda suke tsotsar tsamiya. Ganin Baba ya dawo, Juwairiya sai ta miƙe tare da musu sai da safe ta tafi ɗakinta da take kwana. To washe gari da safe misalin 7:30 ta shafa addu'a sannan ta miƙe ta nufi waje don wanki za ta yi da aka kawo musu da safe, kuma ana son sa idan an jima. Murna ta yi sosai da aka kawo wankin, ko ba komai yau za su samu su yi girki. Da sauri ta ƙarasa tana faɗin, la mama har kin fara? Bata ce mata komai ba, sai bokiti da ta miƙa mata ta ebo ruwa a randa. Ba su gama wankin ba har misalin 9:30. Bayan sun gama sai Juwairiya ta fita ta yi musu cefanen taliya suka dafa da mai da yaji. Bayan ya dawo daga sallar asuba ya kwanta don ji yake ko'ina na jikinsa yana ciwo. Bai tashi ba sai da aka gama girki, shi ma sai da Juwairiya ta tashe shi don ta san yunwa ce ke damunsa. To bayan ya ci abincin sai ya miƙe tare da fita, yana son ya ga ƙanin nasa akan maganar komawa da Ibrahim asibiti kamar dai yadda likitoci suka faɗa. Yana ƙoƙarin shiga sashensa sai suka yi kicibis, saura kaɗan su yi karo. Baba Sani ya matsa yana kallon ɗan uwan nasa ya ce, lafiya? Baka da lafiya ne yaya? Ji yadda ka koma kamar wanda ake ɗibarsa ana miya. Ya ce da maganarsa ta izgili yana karkaɗa jakar zuwa aikinsa. Dariya kawai ya mai kama da yaƙe ya ce, a irin wannan rayuwar kana sane da halin da nake ciki da ni da iyalina. Yanzu ko taimakon da kake yi ma ka daina. Ya ƙarasa maganar da takaicin yadda ɗan uwan nasa ya daina taimaka mishi tun tsawon shekaru da irin butulcin da ya masa. Hannunsa ya watsa, ya kalle shi yana kallon agogo. Sauri nake yi yaya, ka ga na yi latti, kuma ka san yanayin aikina. Yi sauri faɗa abin da ke tafe da kai, kuma da kake magana bana taimaka maka, nauyi ne ya min yawa, kowa ya ji da kansa. Haka ne, Allah ya shige mana gaba. Amma ya kamata ka duba rayuwar Juwairiya ka gani. Ni ba ni da shi da zan saka ta a makaranta, kuma ka ce ba aure za ka yi mata ba, ba ka da kuɗin aurar da ita. Haka na ce, don ni yanzu ba ta aure nake ba, sabon gida nake son na kammala. Ya ba shi ansa a taƙaice sannan sai ya ɗora da cewa, kuma da kake magana in sa ta a makaranta, baka ga yadda take ba ne mara kamun kai. Can za ta dinga watsewa da mutane. Kana sane da irin ƙorafin da nake maka a kanta. Ni na san halinta ni da nake zaman gida. Shiru ya yi yana takaicin abin da ya faɗa, ransa ya yi zafi. Shi dai ya san kawai ya tsane ta ne, amma ya san wace ce ‘yarsa, kuma ya san wanne irin hali take da shi. Yaya, na fa gaya maka aiki zan tafi, amma ka tasa ni gaba kana ta wasiƙar jaki. Ina sauri ne, idan kuma baka da abin faɗa in tafi, idan na dawo ka samo ma tattauna. Ya ce da shi yana ƙoƙarin fita. Da sauri sai ya tare shi sannan ya ce, a kan maganar komawa da Ibrahim asibiti ne, kuma gashi bani da kuɗi, don Allah ka taimaka. Haba yaya, ka san fa bani da kuɗi, ni ma hidima ta min yawa, kowa ya ji da kansa. Amma ga 1000 nan ku je, Allah ya ba da lafiya. Ya miƙa mishi ‘yan 500 biyar guda biyu ya fice bashi tsaye kamar sanda yana tunanin butulci irin na ƙanin nasa. To a sanyaye ya shigo cikin sashensa ya zauna kan turmi kamar babu laka jikinsa, bai ce komai ba har zuwa wani lokaci. Sannan sai ya ja numfashi yana kallon mama da ke ninke kayan da suka wanke har kuma sun fara bushewa. Lallai ɗan adam butulu ne, ya ce cikin raunananniyar murya. Sannan sai ya ɗora da cewa, wai yau ni Sani yake wulaƙantawa kan kuɗi, ya manta yadda na wahala da shi don ya sami ingantacciyar rayuwa. Mama bata ce mishi komai ba, sai gyaran murya da ta yi, don babu wani abu sabo cikin halinsa.
Dukka sananne ne a gurinta. Juwairiya na kwance bayan ta tashi ta yi sallar nafila, ta yi addu'a, ta koma ta kwanta. Idanunta babu alamun bacci, sai juyi take yi. Ganin haka sai kawai ta janyo carbi tana ja, idanuwan ta rintse, zuciyarta tana fatan samun maslaha a rayuwarsu. Tunaninta inda za a samu kuɗi a mai da shi asibiti, don likitoci suna tunanin aiki za a yi masa a ƙafar. Kawai sai ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakinta. Tsoro ya kama ta, tunawa da ta yi ta manta bata saka sakata ba da ta fita zuwa alwala. Tsananin tsoro ya kama ta, ta rintsa idanunta tana tunani ta yaya wani ya shigo cikin gidansu, don Baba Sani ya gyara gidan, kuma akwai ƙofa na masu kuɗi mai ƙarfi gidan. Bata gama wannan tunani ba sai ta ji mutum ya shigo, ya nufi makwancinta. Ta buɗe baki da nufin ta yi ƙara, kawai sai ta ji an toshe mata baki da wata irin murya da nufin a ɓatar da tunanin mutum ga sanin mamallakin muryar da nufin a ɓatar da tunanin mutum ga sanin mamallakin muryar. Aka ce,
"Idan kika yi sai na kashe ki."
Ka daidai cikinta. Wani irin tsoro da tashin hankali ya ziyarce ta, ta ji tamkar numfashinta zai yi balaguro zuwa wata duniyar wacce ke da bambanci da wacce take rayuwa a cikinta. Da gaske abin da sautin aman kunnuwanta suke gaya min, da gaske abin da sautin aman kunnuwana suke gaya min, muryar Baba Sani take amo a cikin dodon kunnuwana? To me ya shigo da shi cikin ɗakina a wannan sulusin daren? Irin tambayoyin da suka bijiro mata a cikin zuciyarta wacce bata samu ko da ansar ɗaya ba. Hannun Baba Sani ya sauka ƙirjin Juwairiya tare da wasu tagwayen hawaye masu tsananin zafi da ƙuna a fuska. Sai ta ji wani irin tsananin tashin hankali a zuciyarta, yayin da take ji a cikin zuciyarta tamkar za ta haɗiye zuciya ta mutu. Dama burinsa kenan a kaina, shi yasa ya hana rayuwata samun sukuni. Kullum yana bibiyata tare da daƙile farin cikina. Me nai masa wanda ba zai iya ɗauke mugayen idanuwansa a kaina ba, a matsayina na 'yar wansa wanda suka fito ciki ɗaya? Wayyo Allah, ina ma a ce ranar mutuwa ta ce aka nuna min, ba wannan rana mai baƙin gani da muni a cikin zuciyata ba. Ihu ya kamata in yi ya kashe ni kamar yadda ya ce, ko ko in yi shiru ya ɓata min rayuwa? Ta tambayi kanta cikin tsananin ruɗani daidai lokacin da ta ji saukar hannunsa a hurumin da ba nashi ba. Sai ta rufe idonta tana kiran sunan Allah tare da karanto duk addu'ar da ta fito daga cikin bakinta. Da sauri Baba Sani sai ya janye hannunsa daga ƙirjinta tare da fasa abin da ya niyya jin motsi daga waje. "Sannu malam, ka yi a hankali, jikinka babu ƙarfi," suka ji muryar mahaifiyar Juwairiya tana magana cikin tausayi. Hankalin Baba Sani ya tashi sosai, ya daɗe yana dakon wannan ranar tun lokacin da Juwairiya ta fara girma ya saka kwaɗayinsa a kanta. To gashi ya samu dama, kamar haƙarsa ba za ta cimma ruwa ba. Daidai saitin kunnenta sai saita tare da raɗa mata, "Idan kika yi magana sai na kashe ki." Hakan sai ya sa Juwairiya kama bakinta ta yi shiru, sai hawaye da ke zuba a fuskarta. Ya tsorata iya tsorata ganin sun shige cikin bayi, sai ya buɗe ƙofar ya fice cikin sanda. Juwairiya ta fashe da kuka tare da fita daga ɗakin. Juwairiya ta fashe da kuka tare da fita daga ɗakin da a ranta take ƙudurta cewa ba za ta ƙara kwana a cikinsa ba. Fitowarta ta yi daidai da lokacin da suka fito daga cikin bayin. Faɗawa kan jikin mama ta ta fashe da kuka, tana wani irin kuka mai ƙarfi da ke tada hankali, ba kuma tare da ta damu da daren da ya tsala ba. Cikin tashin hankali da tsoro, mama ta rungume ta tana faɗin, "Lafiyar ki ɗaya Juwairiya? Dare ne fa, ko kin yi gamo ne?" Irin tarin tambayoyin da take mata amma bata kula ta ba, sai kuka da take yi mai ɗaukar hankali. Ganin kukan nata ba na ƙara ba ne, sai mama ta ja hannunta suka shiga cikin ɗaki. Lokacin baba har ya shige ya kwanta. Saboda gudawa da yake fama da ita, ya kasa tsayawa ya tambayi abin da ke faruwa. "Me ya same ki, lafiya?" Mama ta ce, don zuwa yanzu kukan ya fara bata tsoro, tana ganin kamar Juwairiya gamo ta yi, yayin da ta wani gefen ta fara bata haushi, bacci ne sosai a idonta. To masu sauraro, mu tsaya a nan a cikin karatun wannan littafi na Mijin 'Yar Aiki. Har kullum muna gaya muku, ku dinga yi mana subscribing, comment da liking, domin dai nishaɗinku shine burinmu.
Wannan tasha taku ce kuma don nishaɗinku ce. Sai mu kasance a cikin kashi na uku na karatun wannan littafi in Allah ya yarda. Kafin zuwan wannan lokaci nake ban kwana da ku, mu huta lafiya.